Damana bana.
To, shirye-shiryen damana, tunda cikin shi ne ka zancen tsaro. Mun ga abin da damana da ta wuce ta yi gyara ko gyaran da ta yi, kuma gyaran da ta yi, ta yi gyara fi sabilillahi, tunda har yanzu dai baka jin tsuwa ta abinci ko.
Alhamdulillah.
Amma an yi rishin rayuka, kuma tsaro, an samu matsalar tsaro, sai an ka tsara, kasan komi shi tsari yake so. Da mun ka ji 'yan ƙasar Faransa sun ce musu kak ku bari mutane su yi shibka, su yi noma, in yunwa ta kan musu ai dole za Aje kaya.
su yi bore ba.
Haka sun ka gaya musu.
Haka.
Mun kama sai mun ka ce to ya kamata tunda wannan nuhi ne gare su mu tsara kanmu. Mun ka tsara kanmu, sojawa an ka sa, ba a iya a gama duniya, ba a iya a gama Niger, amma inda ake iya gamawa an kare su, sun je sun yi noma, mai noma ya yi noma, mai kiwo ya yi kiwo. Lokaci zuwa lokaci ana samun kikas, amma a jimilce dai abin an samu amfanin gona ko, tunda abinci gashi har yanzu saƙon shinkafa jika 11 yake, wani wuri da rabi, wani wuri jika 12. Sakon hatsi wani wuri yana jika 27 kilo 100, wani wuri yana jika 28. Na masara shi ma haka nan, na dawa haka nan. Kenan sai a ce alhamdulillah, tunda akwai lokacin da mun san da ba haka bane. Ko bara ma an ka diba
an san farashin inda yake ba.
ya yi haka ko Amma ka ji tsuwar da 'yan Nijar sun kai ta yi ko? To bana Ka ji babu tsuwa, kuma ba a hitowa a ce wanga abu.
yanzu babu. an yi An gode.
Shi Allah shi dai ya iya da ɗan adam.
Ɗan adam ba.
Yanzu wannan tsaron sai mun ɗauki matakai ko bana a ba 'yan ƙasa tsaro su samu su yi aikin noma, tunda mun san mahitar tana nan cikin abinci. In ƙasa na da abinci, ba takunkumi ba, a ɗumke ma bakin, ana samu a ci. A yi wannan na tsaro. Ruwa gyaran da ya yi, mun ga gidaje sun haɗu, 'yan ƙasa wajen 300 sun ka rasa rayukansu. Allah ya ji kansu, Allah ya rahamta
su.
Mun ka ce mu yi lisahi, ɗan adam lisahi yake, shekara nawa kullum ruwa sun zo sai a ce a ruwa sun kada gidaje. Mi ke sa ruwa na kada gidaje? Mun ka ce gidajenmu gidajen laka ne har ƙauye. Kuma muna da wurin da ake sarrafa siminti, wanda in an yi gina ta siminti, ko ruwa sun zo ko an yi ambaliyar ruwa, in ruwa sun jaye sai dai ku tsamo ƴan tuwahinku ku shanya su bushe, babu zancen gida ya To ka gani, mun ka ce nan ya kamata a maido siman da rangwame wa da 'yan ƙasa za su samu su yi gini na sima.
faɗi ba.
Shi amma hari wannan hanyar da mun ka ɗauka, minister na kasuwanci da shi da kamfani biyu waɗannan masu yi sun ka tattauna tarando sank. Ni ga wannan lokaci ma ni san akwai wani tarando sank. Duk da wanga lokaci wai cutar Nijar aka yi, ashe akwai tarando sank, akwai karando sank, amma mu duk ginin da mun kai Suna sima ne a sai da muna su sun sani, amma bai hito ba sai Wata jin tarando sank da karando sank in ba
sima dai sima. haka ne. Wallahi duk ba mu sani ba, kawai dai ka zo ka ba da kuɗi a ban siminti.
Kawai ashe ana cuta ma, abinda ya kamata ka ba da jika 50 sai ka ba da jika 100, kuma na jika 50 din zaka ɗauka.
Kwarai.
Eh, ko na mi haka, eh, haka nan ne, na jika 50 din zaka ɗauka.
Haka ne.
Haka an kai Allah fa a ji tsoron Allah.
Kwarai kuwa.
Mun kai wannan dan 'yan ƙasa su samu su yi gini, ko an yi ambaliya ba gida zai faɗa. Yanzu sai 'yan ƙasa su yi hattara, in ka ga kogi ya kwaso ruwa, kaka ce a na saba wucewa. Damana ba guda ba.
Kwarai kuwa.
Tsitsihi da ambaliya ba ɗaya ba.
Ɗaya na ba.
Ruwan da tsitsihi zai sawa cikin kogi ba ɗaya bane da ruwan da an yi kwana biyu ana buga shi.
Kwarai kuwa.
In ba garin ku bane nan kusa gare ku, kenan kakka shiga. Tunda Allah ya ji kansu, kaga dajin Tawa wajen Talamsa su wannan. Ɗan zuwa kasuwa ne da suna cikin mota biyu sun kaso su ƙetare kwari hakan ga na ruwa.
Ruwa suka tai da su.
Eh, yanzu a ce ruwa sun taso, motocin biyun duk sun ka tai da su, fiye da mutum 60 sun ka rasa rayukansu.
Irin wannan gangancin.
Kenan A yi hattara, a bar ƙetarawa ko kuma a bar shiga gulbi in an san ba a iya ruwa ba.
Haka.
Mutum kaɗai ya bar yin haka nan.
Insha Insha Allah.
Ana.